Rayuwar shi malam yana da waɗanda suke kamar nuna ko gaba da shi ko kuma dai ba gaba ba amma saɓanin fahimta. To daga ciki akwai wani bawan Allah malami wanda ya riga ya saba irin wannan. Na abin da yasa nake so in shigo da abin, wasu da yawa sun gane, amma akwai wasu wanda har yanzu ba su gama ganewa ba, musamman ma ɗalibansa su ba su gama ganewa ba. A iya nawa tunanin, duk wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, to kai ma an hutar da kai in kana da hankali. Bai kamata a ce ka ci gaba da wahalar da kanka kana gaba da wanda ba shi da rai ba, musamman kuma a kyakkyawan tsammani in wannan mamacin ana mai tsammanin samun alkhairi, to me wani riba da ka ci idan ka ci gaba da gaba da shi? Abun ya ɗaga mun hankali lokacin da na saurari sauti na wannan bawan Allah, yake nuna cewa maganganunsa na farko duk ba su ba ne abin lura. Wannan magana ce wacce yake tsakaninsa da wani wanda yake ganin kamar ya masa martani. Amma maganarsa ta ƙarshe ita ce ta bani mamaki, yanda yake nuna cewa wai shi dakta ashe ma cewa da ake mai kuɗin ne, ashe ba haka ba ne abun yake, tunda wai ya rasu ya bar iyalansa ma abinci sai an taimaka musu. Kai ka ji wannan irin maganar, wai abinci ma sai an taimaka musu, shi ya ma san waɗanda suke taimaka musu. Ban sani ba, da mu da ku duka ai ba mu da iskali akan wannan matsalar, domin tunda Allah ta'ala ya sa dakta ya fara noma, ka iya cewa babu shekaran da ya noma ya noma abinci kamar wannan shekaran. Ina ganin kamar duka mu shaida ne. Kuma duk wani nau'i na abincin da ake ci, da ka samu dakta Allah ya bashi dama ya noma shi. Ina ganin dukkanmu wannan ba bakon abu ba ne a gare mu, da yawan mu sun yi tarayya da shi, sun yi musharaka da shi ta wajen zuwa wannan gona. In ba dan manta ba, ɓangaren waken suya kawai, in dai ban manta ba, an ɗau kusan sati ɗaya ko kusan biyu ma ana amfani da inji ta wajen zazzaɓan waken suya kawai. To ina kuma ga sauran abinci. Ma wannan bawan Allah ya ce wai iyalan malam suna cikin yunwa, wai sun ma sai an taimaka musu. Kaga wannan ba ni nake so in faɗa ba, su ɗalibansa muke so su faɗa. In ya tabbata har dakta ya noma ɗin, to yanzu abin da wannan malami ya faɗa meye sunansa, ba mu muke so mu ba da amsa ba, saboda duk lokacin da aka zo ana taƙibi akan abin da ya faɗi, abin da suke faɗa cewa ake wai ana mai hasada, ana masa waye. To ina ganin kamar ba buƙatar mu sa muryarsa, amma ina da muryarsa na wannan magana da yi, amma ba buƙata. In sun fito sun ƙaryata sun ce bai faɗa ba, nan ne sai mu zo sai mu danna. Amma tabbas abin da ya faɗi kenan, wanda kuma mu mun san ba haka ba ne abin. Muna roƙon Allah ta'ala, shi dai dakta Allah ya masa rahama. Duk wanda yake ganin tun da rayuwarsa har bayan ya rasu zai ci gaba da gaba da shi, yayi ta yi, mu ba za mu hana shi ba ai. Sai dai gabanka ba zai sauya alƙalamin Allah akan mamaci ba. Yau in Allah ya sa mamacin nan ɗan aljanna ne, dan ka shekara 1000 kana gaba da shi, sai shikenan Allah ya sauya makomarsa, ai ba zai yiwu ba. Kana ta ba ma kanka wahala ne. Yau inda ka je makabartan, Allah ya bani dama kusan sau uku yanzu ina ziyartar sa. Ba lokacin da aka je makabarta baka samu mutane akan kabarin dakta ana masa addu'a ba. Babu lokacin. In dai an kai mamaci, sai ka samu wasu suna kan kabarin suna masa addu'a. Wannan me yake nuna maka? Lallai soyayya ta gaskiya, lallai kyakkyawan tsammani. Ba haka ba ne? Iya wannan mu ya ishe mu. Ka je ka ci gaba da gabanka ila yawmil qiyamati, kada ka bari. Mu ba dan kai muke yi ba, muna yi ne dan waɗanda hala ba mu so su halaka. Shi yasa muke bayani. Allah ya taimake mu. Satin da ya gabata mun yi karatu a cikin suratu Quraish. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi a cikin suratul Ma'un. Bismillahir rahmanir
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Arama jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan sura ɗaya daga cikin surori guda 114 na Alƙur'ani. Ya zamana a jerin gwanon surorin, in ka ɗauko lissafi daga sama, ita ce sura ta 107. Kuma yanda malamai da yawa suka tafi, sun tafi cewa sura ce Makkiya. Yanda malamai suke faɗi, in an ce sura Makkiya, ita ce suran da aka yi wahayinta wa fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya hijira daga garin Makka zuwa Madina, wanda wannan shi fi shahara. Na biyu, tana da ayoyi guda 7, wasu ma sun ce 6, amma dai abin da ya fi shahara ayoyinta guda 7. Wasu suka ce ayoyinta nan sun rabu gida biyu ne, wasu ne Makkiya, wasu madaniya. Ayoyin farko kamar guda ukun farko su ne Makkiya, ko kuma hudun farko kenan Makkiya, sauran ƙarshen na su madaniya ne. Wanda malaman da suka yi ce Makkiya ce kawai ƙaulan wahidan su suka fi yawa kamar yadda muka faɗi, jumhur kenan. Amma wasu suka ce rabinta Makkiya ce, rabinta madaniya ce, yadda su suka faɗi. Allah ta'ala dai shi ya fi sanin hakikanin abin da ya kasance na matsayin suran nan, amma dai abin da ya fi rinjaye Makkiya ce. Allah subhanahu wataala ya raɗa mata suna, ana ce mata suratu al-ma'un, ana ce mata suratu ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, duk ana gaya mata. Amma in muka ɗauki sunan da ya zo a tafsiri na suratul ma'un, ta samo sunan daga ayan ƙarshe na suran, wa yamna'una al-ma'un, to sai aka bata wannan suna. Wannan yake nuna maka cewa lallai idan har ka je ka faɗo daga cikin alma'una, to lallai ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah tsari ka samu fita daga cikin ma'un. Kaga in har aka ce an raɗa ma suna, an raɗa ma sura sunan wasu wanda Allah yake zargin su, to kaga ya kamata ka fidda kanka tun da wuri. Allah ya sa ba ma cikin su. Me alaka tsakanin wannan surar suratul ma'un da suratul Quraish? Akwai alaka tsakanin su. Shi yasa wannan suran ta biye ma Quraish. In ban manta ba, Quraish Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana ni'imomi ne da yayi wa Quraishawa ta hanyar ba su abinci ba sai sun sha wahala ba, ya ba su dama su yi tafiye-tafiye a lokacin zafi da lokacin sanyi zuwa Sham da zuwa ina? Zuwa Sham da zuwa ina? Yaman ko? Yawa, lokacin zafi su tafi Sham, lokacin sanyi su tafi Yaman. To Allah ta'ala ya ba su wannan dama su je su yi kasuwanci su samu abin da za su ci. Allah ya ce waɗannan ni'imomi ne, don waɗannan ma kawai ya kamata su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar ni ne kamar kai, duk lokacin da ka kurɓi ruwa ka ji ya wuce bai dawo ba, ya kamata ka ce alhamdulillah. Saboda a wannan lokaci inda za ka je asibiti, wanda ka samu ruwan in an ɗiga ma dawowa yake yi, ba wai ya kwankwaɗa ba, ɗigon ruwan kawai zai dawo ne. To ka kai har ya wuce maka, ya kamata ka ce alhamdulillah. To ballantana ba ruwa kaɗai ba, ya ba su abinci, ya ba su zaman lafiya. Zaman lafiyan nan, kai yanzu an tambaye ka yaushe ne ka ji an sa bom a ƙofan gidanku, Ko a kasuwan da kake ka manta. Amma taɗin da muke yi a yanzu haka, inda za ka je ƙasan Palestine, da ba za ka iya zama ba, saboda kashe su kawai ake, mazansu da matansu. Kullum kuma kisa ake yi, kullum kisa ake yi. To irin wannan zaman lafiya, irin wannan abinci, abu ne da ya kamata ko dan su kawai ka bauta wa Allah subhanahu wataala. To Allah yake gaya mana ya musu wannan ni'imomi, amma duk da wannan ni'imomi sai suka yi butulci, suka kafirce ma Allah subhanahu wataala. To shine zaka iya alakanta wancan suran da wannan sura. Alaka ta farko shine Allah ya yi zargi a cikin suran da ta gabata, suratu Quraish, wanda suka yi musu mani'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, suka yi butulci mani'iman da Allah ta'ala ya musu, sakamakon mai sakamakon at'amahum min ju'in, ya ciyar da su daga yunwa. To a wannan sura da mu zo mu samu ayan da Allah yake nuna cewa su munafukai ba sa kwaɗaitarwa da a ciyar da abincin ma, ba sa kwaɗaitar da masu dukiya su yi ciyarwa, kamar yadda su waɗancan an ba su abincin ba su gode ba, to waɗannan kuma hanawa ma a bayar ɗin suke yi. Kaga ai akwai alaƙa, akwai alaƙa mai ƙarfi. Sannan alaƙa ta biyu, Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani a suran da ta gabata cewa lallai a bauta masa, falyabudu rabb hadhal bait, lallai su bauta ma ubangijin wannan ɗaki, Allah kenan subhanahu wata'ala. To a wannan sura kuma sai ya zargi waɗanda su kuma gashi sun samu daman bautar amma sai suka ƙi yin bautan. Waɗancan su mushrikai ne, su bauta ma Allah sun ƙi, waɗannan kuma sun nuna cewa su musulmai ne amma kuma sai suke wasa da bautar. Su ne allazina hum an salatihim sahuna. Kaga waɗancan an ce falyabudu, su yi bauta, waɗannan kuma nau'in bautan daga ciki akwai sallah, sai kuma suna mai wasa da sakaci kuma da sallah. Haka akwai alaka mai ƙarfi tsakanin wannan sura da wancan. Haka nan alaka ta uku, wace kusan da mu iya cewa da mu takaita a kanta, Allah ya jero ni'imomi da ya yi ma Qurayshawa a wancan sura, amma duk da haka bai hana suka kafirce ma Allah, suka yi butulci ma Allah subhanahu wata'ala ba. To waɗannan su ma kuma sai Allah ya zo nuna musu cewa to ni'imomin su kuma waɗannan sai suke ƙoƙarin hana ma wasu su amfana da waɗannan ni'imomin. Su ne wa yamna'una al-ma'un, sai suna hana mutane wannan ni'imomi. Waɗancan Allah ya musu ni'imar, ba su gode ma Allah suka yi amfani da ni'imar ba. Waɗannan kuma ga ni'iman ya musu, su ma sai suka hana ni'imar, ba sa taimakawa wasunsu, bayan su ba sa taimakawa, kuma in ka zo taimakawa ma sai su hana ka ka taimaka ma wanda ya cancanta ka taimaka masa. Kaga akwai alaka. To Allah ta'ala ya tsare mu. Idan muka dubi wannan sura, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, shin baka ga wanda yake ƙaryata ranan sakamako ba? Kamar kaga kamar shin baka ga, kamar salon tambaya ce ko kaga wane kuwa, ai ana tambayan ka ne. To amma wannan tambayan ya fi kusa da me mamaki, irin wai abin mamaki, wai har kaga mutum yana ƙaryata ranan sakamako, ya a gabansa an mutu, kuma dutun da ake mutuwan nan bai taɓa ganin an dawo ba. Hankali ma ya kamata ya san cewa akwai ranar sakamako, domin irin zaluncin da ake yi a yanzu a duniya, kama bar na duniya ka dawo ƙasarka kawai, irin zaluncin da ake a ƙasarka, inda babu ran da za a je a ba da sakamako, kai ka san da wani ba zai bari ba. Allah wani ba zai bari ba. Zai ce to tunda babu ranan da za a je a yi sakamako, to ni fa zan faɗau mataki, sai ka samu kuma ba za a samu zaman lafiya ba. Da haka irin zalunci, mutum ya sa dukiyan mutane a gaba ya cinye, baya jin komai, yana ganin ma kaman dukiyan tasa ce. Ya zo yana kallo ana kashe mutane, ko shi da kansa ya sa bindiga ya harbe mutane, ko ya danne mutane ya yanka su. In ka tambaye shi waɗannan mutanen me suka maka, bai sai gaya maka abin da suka masa ba.
Kuma ka ce babu ranar sakamako, kaga ai ka san abin hankali ma bai kamata ya kama ba. Hankali ba zai kama ba. To shi yasa Allah yake cewa ka yi mamakin mutumin da yake ƙaryata ranar sakamako. A ra'aita Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wannan aya ta sauka ne akan wani mutum mai suna Al-As bin Wa'il. Ta sauka ne akan wannan mutumi, shi kafiri ne. Imam Suddi yake cewa ta sauka ne akan Walid bin Al-Mughira wannan aya din. Wasu ma suka ce ta sauka ne akan Abu Jahal. In an ce Abu Jahal dai shi baya buƙatan ta'arifi. Ka san waye Abu Jahal. Wa kana wasiyan li yatim. Suka ce Abu Jahal ɗin ya kasance wasiyi ne ga wani maraya. Bi ma'ana kamar shine zai ci gaba da ɗaukan nauyin wannan marayan. Shikenan faja'ahu uryanan, sai wannan maraya wata rana ya zo wajen Abu Jahal ba kaya ba tufafi a jikinsa. Yas'aluhu an mali nafsi. Yazo yana tambayansa cewa da Allah a cikin dukiyata a bani manadan dan je in samu in sa tufafi a jikina. Fadafa'ahu, sai ya tunkuɗe shi ya kore shi. Yace ba zan baka ba. Kuma haka yana faruwa ai har yanzu. Zaka samu wasu an jibanta musu lamarin marayu, amma sai su saka dukiyar marayu a gaba kawai suna cinyewa. To Allah cewa yayi albishir ga duk wanda ya ci dukiyar marayu, innal ladhina
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ko alladhina ne?
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Barakallahu fik. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle waɗanda suke cin dukiyoyin maraya bisa zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce iyaka suna cin wuta ne a cikin cikinsu. Kuma bayan sun ci wuta, wa sayaslawna sa'iran, gangan jikinsu ma sai sake shiga wuta. Kaga akwai hatsari, ciki wuta waje wuta, dukiyar maraya kenan. Da haka sai ka shelanta wa yake so ya ci wuta ya kuma shiga wuta. In ya ce gashi ne, ka ce to ka je ka ci dukiyar maraya. Domin maraya suna daga cikin sauran waɗanda suke samar da maslaha da mafita, sukan zama sababi na samar da maslaha da mafita ga damuwan mutane. Wani ya zo ya ce Annabi sallama, wallahi bana jin tausayi ko rahama ko kaɗan a cikin zuciyata. Ya ce kullum zuciyata a bushe kawai a ƙeƙashe take. Annabi sallama ya ce ka je ka samu maraya ka shafa kansa ka zauna ka ci abinci tare da shi. Ya ce zai sa zuciyanka ta yi taushi, kuma duk abin da kake nema Allah subhanahu wataala zai baka. Ka duba fa, bai ce ka je ka yi qiyamul layl ba, bai ce ka yi azumi ba, ya ce ka sa ka shafi kan maraya kawai. To ka samu maraya, wani kana nan ka ɗan shafi kansa. In ka ɗan shafi kansa, zo mana ku je ka sayi abu ko gyaɗa ne ko wani abu, zauna mu ci tare, ya ji daɗi. Wallahi azim sai Allah ya sa maka taushin zuciya, sai Allah ya biya maka dukkanin buƙatunka da kake nema. To kaga irin waɗannan ba abinka walakanta su ba ne, ballantana ma me ka ci dukiyarsu. Allah subhanahu wata'ala ya ce baka ga mutanen da suke ƙaryata ranan sakamako ba? Ai a absarta ya Muhammad alladhi yukadhibu bil hisabi wal jaza, ya kai annabi Muhammad baka ga mutumin da yake ƙaryata ranan hisabi da ranan ba da sakamako ba? Aw bil ma'adi wal jaza'i was thawab, ko kuma yake ƙaryata makoma da sakamako da lada, yana cewa kai in an mutu ai shikenan ba sake dawowa. Kuma haka suka faɗa ai ko innamal hayatud dunya mene.
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Jamil.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
Jamil, jazakumullahu khairan.
Wa qalu a idza mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Suke cewa yanzu idan muka mutu, ya zamanto bayan mun mutu mun koma ƙarƙashin mu yayi fari ya diddige, mun zama dai kawai babu mu kawai sai kashi, sai garin kashin, kamar yadda suka zo suka samu Annabi sallama suke cewa yanzu wannan shine kake cewa Allah zai tada shi, to wai za a sake tada mu kuma sabuwar halitta? Sai Allah ya ce musu to qul kunu hijaratan aw hadidan, ka ce musu ba ma sabuwar halitta ba, kuma zama duwatsu tukunna ko ku zama bakin ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko kuma ku zaɓi ma duk abin da kuke ganin cewa shi yafi girma a cikin zuciyarku, ku zama wannan. To Allah ya ce ko da su zama wannan, sai sun maka wannan tambayan fa sai yaquluna may yu'iduna, to waye isa ya dawo da mu a karo na biyu? Qul allazi fatarakum awwala marra. Allah ya ce ka gaya musu wanda ya kage halittan ku a karon farko shi sake dawo da ku kuma a karo na biyu. Kaga inda zaka tambayi mata a gida da yin sabon tuwo da dumame, wanne yafi wahala? Sabon tuwo yafi wahala. To wacce ta yi sabon tuwo kuma dumame shine zai bata wahala? To a mutane ma kenan, dan adam ma kenan, abin farko inda zai bada wahala shi ya kamata ya bashi wahala ba na biyu ba. To ina kuma ga Allah mahalicci, tunda har yayi ka a karan farko kan ai dawo da kai ba matsala ba ce. Don haka Allah subhanahu wataala yake cewa suna ƙaryata ranar sakamako. To sai Allah subhanahu wataala sai ya sake cewa wanda suke ƙaryata ranar sakamakon nan, ko wanda yake ƙaryata ranar sakamako cewa ba za a dawo ɗin nan ba, daga cikin ɗabi'unsa ko halayensa shine fadhalika alladhi yad'u al-yatim, shine dai wannan mutumin da yake tunkuɗe maraya, shine dai wannan mutumin da yake ture maraya. Idan maraya ya zo masa sai ya kore shi. Allah ya girmama sha'anin maraya, dole ka girmama sha'anin maraya. Wallahi in an ce maka wani maraya ne, ka tsaya ka yi tunani, kada ka yadda ka cutar da shi gaba da baya, kudu da arewa, gaba da yamma. Allah ya ce
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Na'am, falyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Lalle su ji tsoro waɗanda ake bari musu wasu zuriya, wasu ƴaƴa wanda za a ce yesu za su ɗau nauyin su, to su ji tsoro. Akwai abun tsoro a ce an mutu an bar maka, kai da ka ɗauki nauyin wani. A bayanka a ce an bar maka yara, kai za ka ɗau nauyinsu. To shi yasa Allah ya cewa su ji tsoron Allah. Falyaqulu qawlan sadidan. In da su yi magana akan hidiman yaran nan, su faɗi magana ta gaskiya. Yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Haka ne ko? Yawwa. Falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. To su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. Kaga Allah ya ce su ji tsoron Allah. Ana gaya maka cewa akwai hatsari kenan. Wallahi kada ka yi sakaci da hidiman maraya. Shi yasa Annabi sallama ya samu kyakkyawan kulawa a wajen babbansa. Ya kasance ya fi son annabi ma sama da yadda yake son mai ƴaƴansa. To haka ake so. Duk wanda kaga ya ɗauki maraya, wallahi wannan babban mutum ne. Asali yake cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Da ni da wanda yake ɗaukan nauyin maraya kamar haka muke aljanna. In ka samu dama bawan Allah da ka ji an mutu, yi sauri ka je ka raruma, ka ɗauka daga cikin ƴaƴan, ka ɗauka ko mutum ɗaya ne ka ɗauka, ka zo ka bashi kulawa, ka sha mamaki. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah yake cewa fadhalika allazi yad'u al-yatim, shine wanda yake tunkuɗe maraya, wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kuma kwaɗaitarwa wajen ciyar da miskinai mabukata. Ai huwa allazi yadfa'u al-yatima an haqqihi daf'an shadidan, shine wanda yake tunkuɗe maraya daga barin haƙƙinsa tunkuɗewa mai tsanani. An ba shi ya lura da dukiyar maraya, maimakon ya tsaya ya yi tsayi daka ya ga dukiyar ta haɓaka, sai kuma ya zamanto ya cinye dukiyar ya kuma walakanta wannan maraya.
Wa yadhlimuhu haqqahu wa la yuhsinu ilayhi, ya zalunce shi akan hakkinsa ba zai kyautata masa ba. Saboda su Larabawa sun kasance ba sa barin dukiya wa mata da yara, hasali ma matan ma suna cikin kayan gado a jahiliya. Allah ya zo ya karrama su, ya ce su ma za a ba su gado. Amma da daga mace an mutu an bata, to ita ma tana daga cikin kayan gado. Kawai adalcin da za a mata shine ɗanta ne kawai ba zai gaje ta ba, amma sauran da za su gaje ta. Kaga akwai hatsari. Shi yasa watan duk macen da bata gode ma musulunci ba, to lalle za ta gode ma azabar Allah subhanahu wataala. Irin wannan da su ce wai hakkin mata, ka ce na yi addu'a da a ce an haife ki a lokacin jahiliya mana. Ita irin wannan inda ta zo zamanin jahiliya, da in ka ce mata hakkin mata za ce ƙarya ne, musulunci ya gama ba mata hakki. Don da ta ga yadda ake walakanta mata, da ta gani. To Allah ya ce daga cikin siffansa shine baya kwadaitarwa a ciyar da miskini, ai shine la yahuthu nafsahu wala ahlahu. Shi a karan kansa ba zai kwadaitar da kansa ba, ba zai kuma kwadaitar da iyalansa ba, wala ghairahum, ko wasu iyalan nasa, ala it'amil miskin, wajen ciyar da miskini. Inda da ka laluma anguwanku a daren nan zaka samu akwai wanda wallahi alazim hala yau ko ba za a yi abinci a gidansa ba, ko kuma abincin ba zai ishe su ba. In dai ka bincika a gida a anguwanku ba za ka rasa wannan ba. A lokacin da hala kai kuma kana da shinkafan da ya kai mudu 5 ko 10, kada ka damu lokacin da ka samu buhun shinkafan nan, ai ba shawari Allah ya da kai ba, ba kuma rawa kai ma Allah ya baka ba. Ka danne ka fi ƙarfin shedan, ɗauko mudu ɗaya kawai, ka je gidan ka kwankwasa ka bayar, ka wuce ka tafi abinka. Iya abin da zaka iya kenan. Ko da ba kuɗin cefa ne, iya abin da zaka iya kawai shi da ka yi. Kada ka damu da cewa kai sai ka kyautata ma wani ta yanda wai sai kai ka ji a ranka cewa ka kyautata masa. A'a, iya ƙarfinka. Yau in ka ga cewa gwangwami 3 zaka iya bashi, ɗebi gwangwami 3 ka je kana kwankwasawa, yaro na fitowa kawai shiga da shi gidanku. Ka kama hanya ka tafi. Ka kama hanya ka tafi. Kada ka tsaya ka ɓata lokaci, zaka sha mamaki. To amma waɗannan abun takaici su ba za su ciyar ba fa. In sun ga kuma masu ciran za su ce, a lallawa ne ka fita harkansa, su wane ka fita harkansu. Wannan fa Allah na gaya mana munanan ɗabi'u ne. Wallahi ka kasance cikin masu ciyarwa. Idan har Allah bai baka ba, to kada ka kasance cikin mai hana masu ciyarwa. Shi yasa Allah yake ba mu siffan su a fili, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Me sakamakon su? Allah ya ce fawailul lil musallin. Ko kuma ka iya cewa yanzu wannan su ne ayoyin da me suka sauka a ma'aina Makka, ko? Yanzu an gaya mana halin waɗannan mutane kafirai. Daga cikin halinsu sun ce ba za a yi tashin kiyama ba. Bayan sun ce ba za a yi tashin kiyama ba, kuma suna cin dukiyar marayu, suna kuma hana a taimaka wa miskinai. Ayoyi nawa kenan? 3 ko? Kuma daman suran ayoyi nawa take da shi? 7. To da munafukai kenan sun ɗau babban kaso. Duk inda kaga ayoyin Alƙur'ani Allah ya kawo labari na munafukai da kafirai, sai ka samu na munafukai yafi yawa. Munafurci ba ƙaramin abu ba ne. Kada ka zamanto munafiki, ba fa babban ba ma, ƙaramin. Duk yanda za a yi kada ka zamanto munafiki, ko ƙaramin ne. Wallahi kada ka zamanto, saboda akwai randa daga kai sai aikinka. Yanzu muna nan ga haske muna kallo, muna kallon junan, muna jin farin ciki. Amma yanzu wanda suke makabarta ba mu san halin da suke ciki ba. Shiru da ka ji kawai wajen. Kowa daga shi sai aikinsa yanzu haka a cikin kaburburansu. Muhsini a cikinsu yana cikin farin ciki, musiyi a cikinsu yana cikin baƙin ciki, kuma ba mai kai mai ɗauki. Mu kyautata kabarin mutum a duniya. Dole sai mun shiga, dole sai mun shiga, wallahi al'azim dole sai mun shiga, ba makawa. Allah ya sa mu shiga da kyakkyawan aiki. Allah yake cewa fawailul lil musallin. To lalle azaba ya tabbata ga masallatan da allazina hum an salatihim sahun. Mun yi sauri mun hada ne saboda waɗannan masu toshashen basira, wai su suna cewa ai Qur'ani ma akwai warwara, ai Allah ya ce zai yi azaba ma masu sallah, to me amfanin tunda za a ma azaba kuma ka yi addinin? Haka ne aran masu ke faɗa. Yawwa, Allah yake cewa fawailul, azaba bone ya tabbata lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, ga masu sallan da game da sallan su Suna mai rafkanuwa, suna mantawa da hidiman sha'anin sallah, ba sa muhimmantar da lamarin sallah. Shi yasa ma Allah ya ce an salatihim, ba ya ce fi salatihim ba. Akwai bambanci. In ya ce fi, kenan kai musulmi lokacin da kake sallah a cikin sallanka sai kai rafkanuwa. Amma an fa ga shine Allah ke cewa azaba ya tabbata ga masallatan game da sallan su, ba wai a cikin sallan su ba, game da sallan su suna rafkanuwa. Ay khizyun wa azabun lil munafiqin alladhina yu'adduna as-salata ahyanan tadahuran. Tabewa da azaba ya tabbata ga munafukai. Kaga munafukai, ai munafiki ba musulmi ba ne ko? Yawa, a ɓangaren hukunci, amma kuma zai mu'amala da mutane, zai shiga masallaci, zai je filin jihadi. To da ka masa mu'amala a zahiri a matsayinsa na musulmi. To Allah yake cewa da taɓewa da azaba sun tabbata ga munafukan da suke yin sallah wasu lokuta dan su nuna, dan a gani. Wallazina hum ghafiluna anha, da ma wanda suke rafkana daga barin sallah. Wani ana yana zaune yana wani sha'ani, kawai sai ce ba zai sallan ba, sai ya gama abubuwan da yake yi, wanda hala bai sani ba, ana jiran yayi sallan ne kawai a ɗauransa, ko yayi kuma ko bai ba dole za a ɗauran. To yana yin sallan hala kenan ya tafi a matsayin mai sallah. Kuma wannan shaidan da mala'iku suke bayarwa kenan akan bayin Allah. In sun sauko ko kuma in sun koma wajen Allah bayan la'asar, Allah zai ce kaifa taraktum ibadi, ya kuka baro bayina? Sai ce mun zo mun same suna sallah, sa'an nan ko mun bar suna sallah. Kaga babban shaida, babu abin da yafi sallah in ka cire kalmar shahada, ba abin da yafi maka zama sallah shaidanka, babu. Shi yasa ran da zaka bar duniya ma sallan za a maka, mau'idinka na ƙarshe kenan. Kada ka yi wasa da sallah ya kai ɗan uwa, wallahi baka da abin da yafi ma sallah. Annabi sallama in ya shiga bakin ciki sallah yake, bakin cikin ya yayi. Annabi ya tabbatar mana cewa a filin kiyama idan sallah ta yi kyau, dukkan ayyukanka ko ba su yi kyau ba za a gyara masu. Kaga wannan gata ce. Da haka kana mai dami wasa da sallah. Wala yarjuna ko kuma la yarjuna bi salatihim thawaban idza sallaw, wala yakhafuna alaiha iqaban in taraku, fahum anha ghafiluna hatta yadhhaba waqtuha. Haka nan za su zauna su ba su damu da ladan da za a ba su game da sallan ba, ba sa kuma tsoron azaba da za a musu idan sun bar sallan. Sa'annan kuma haka da su gafala su rabkana daga barin lokutan sallan. Wallahi musamman ma dan uwa lokacin sallar la'asar, duk abin da za ka yi kada ka bari ya shiga maka la'asar. Kada ka bari la'asar ta wuce ka a cikin jam'i. A yi kabbaran farko da kai sallar la'asar, da sallar la'asar ta wuce ka a jam'i, gwara Allah haramta maka duk abin da zai baka da duniya. Babu haɗi, duk a haramta ma ya fi maka da a hana ka sallan la'asar a cikin jam'i. Shi yasa Annabi sallama lokacin da ake yaƙin gwalolo suka shagaltar da su ba su sallar la'asar ba har rana ta faɗi. Annabi sallama ya shiga bakin ciki da tashin hankali, ya ce Allah ya tsine musu, Allah ya cika cikinsu da wuta. Yace me yasa? Yace saboda sun hana mu sallar la'asar akan lokaci. Daga kada ka bari kai bake sa ba kai sallar la'asar ba. Kai ƙoƙari kan sun.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Jazakumullahu khairan. Hafizu ala salawati was salati al-wusta. Ku kiyaye dukkan salloli, sai Allah kuma ya ce was salati al-wusta. Kaga an ambaci khas kenan ba'da zikril am, saboda muhimmancin sallan kenan. Da kuma sallan tsakiya. Malaman tafsir suka ce me har Annabi sallama ma ya ce ita ne sallan me la'asar. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya gaba ga Allah kuna masu kaskantar da kai, kuna masu kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Sallah babban babban lamari ce. Allah subhanahu wataala sai ya ce allazina hum yura'una, ɗaya siffar su shine suna yin a cikin sallan suna mai riya, suna yin riya. Ai inna ulaika as-sahina an salatihim humul ladhina yura'una an-nasa bi salatihim in sallu. Waɗannan dai mutanen da aka ce suna sahau, suna rafkanuwa game da sallan nasu, Shine kuma a lokacin da idan sun zo sallan kuma sai su ringa yi don su nuna mutane su suna sallah. Au yura'una nasa bi kulli ma amilu min a'malil bir, ko kuma suna nuna mutane dukkan ayyuka na da'a, sai sun nuna mutane cewa suna yin aikin da'a don su nemi yabon mutane. Wallahi al'azim, dan uwa, ba abin da ya fi cutar da mu kamar riya. Wallahi dai ya fi cutar da mu. Ka yi aikinka kawai don Allah. Shi yasa inda za ka lura, daga cikin magunguna na musifu da jarabawa babu kamar sallan dare. Babu kamar sallan dare. Me yasa? Saboda ita ce daga cikin ibadu tafi zama mafi ikhlasi akan duk sauran ibadu. Domin ka tashi kai ɗaya cikin dare, ba wanda ya san ka tashi, daga kai sai Ubangijinka. Kake sallah kuma ka ɗaga hannu ka roki Allah, nan take Allah yake cire ka daga wannan abu. Ni na gani wata yarinya Allah ya mata jarabawa da ciwon jinnu na maita, aka yi, aka yi, iyayi, iyayi, in an ce iyayi, duk abin da za a yi an iya yi, amma dai bata warke ba. Kusan kullum abin ƙaruwa yake yi. Aka je makarantansu aka faɗa, shi patron ɗinsu ya ce a je a samu wani bayisto ɗin makarantan, da ni a cikin wanda muka je muka samu bayisto, amma kuma ba musulmi ba ne, kirista ne. Muka gaya masa gashi gashi gashi, amma ga abin da ake zargi, ɗaya daga cikin staff ɗinku shine yake da wannan abun. Sai ya ce kun ga nan? Aka ce eh. Ce wallahi duk complaint ɗinsa ne. Ya ce kuma wallahi ba abin da kuka isa ku masa. Ya ce saboda su ne a sama. Ya ce amma ku musulmai ne? Eh. Ya ce to akwai abin da za ku masa kawai, shi da shi kawai za ku iya cin nasara. Wallahi al'azim, wannan maganan da nake faɗa, wanda muka je da su dukkan suna da rai, mu huɗu muka ji, guda biyu 'yan sanda ne, ɗaya ba ɗan sanda ba. Kuma wannan abin ma a unguwan kure faru, ba wani gari ba ne. Wallahi ya ce sallan dare kawai za ku iya maganinsa da shi. Ya ce ku musulmai sallan dare kawai za ku yi maganinsa da shi. Na rantse da zatin Allah, ran da muka dawo muka fara sallan dare, wa shiga da ita muka ci gaba da sallan. Wallahi. Shi yasa sallan dare in abu ya kulle ma kawai tashi cikin dare, yi alolanka, ka sa mafi kyawu daga cikin kayanka, ka fesa turarenka, ka yi sallanka. Bayan ka yi sallah, ka kaskantar da kanka, ka nemi istighfari na dukkanin zunubanka, ka yabi Allah, ka yi salati ma annabi sallallahu alaihi wasallama, ka gaya ma Allah matsalarka, kawai ka ci gaba da baccinka, ka sha mamaki. Babu, ba a haifi matsalan ba in dai za kwatanta da sallan dare, ba a haife ta ba. Za ka yi sa tafi zama mafi ikhlasi, daga kai ne sai Ubangijinka. Magabata suke cewa, ya muke ganin fiskokinku yana haske? Suka ce mukan ga fiskan wasu daga cikin bayin Allah yana haske. Magabata su ce me yasa ba zai haske ba?